Madalla, sai mu ce an gaida tsangaya a ɗauki da wannan waƙa ta "Na Tsaya ga Annabi Muhammad". Mai sauraro, kuna tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri na Hausa Tsantsa, inda yau muke tare da Alhaji Usaini Dogo Mai Goro, sarkin yaƙin Alhaji Mamman Shata, kuma mun sa mashi suna da Shatan Zamani, wanda ke isar da waƙe-waƙen Alhaji Mamman Shata daga garmaho zuwa kaset mai zare da tsohon bidiyon da ya shekara aru-aru, wanda kuma akan dawo da shi a fasaha da kuma ci gaba irin na zamani, kama daga WhatsApp, Facebook, Telegram da dai sauran duk inda sako ka iya tafiya dangane da abin da shafi yaɗa wannan waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe na Alhaji Mamman Shata, Dr. Mamman Shata Katsina. Alhaji Hussein Mai Goro, muna maka barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri kai tsaye.
Barkanmu dai.
Na.
Barkanmu dai jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A madadin masu sauraro, ana iya turo mana saƙonni akan lamba 08065908445, 08065908445, kai tsaye da muke gabatar da wannan shiri daga nan tashar yanci da ke namba 3B Kabir Road, daura da masallacin Juma'a na Yahaya Road da ke nan unguwar GRA a garin Kaduna. Alhaji Husaini, al'umma suna ta ganin a wallafe-wallafenka a shafukan sada zumunta da kuma abin da ya shafi al'amura irin na a ci gaban zamani. Yadda waɗannan abubuwa ke tafiya da kuma yadda kake mayar da waɗannan waƙe-waƙe na Alhaji Mamman Shata a kan doron zamani. Kafin ka an samu wannan tambayar, shin wai menene alaƙa kamar da Alhaji Mamman Shata?
To, masu sauraro, assalamu alaikum. Eh, za a ɗan yi haƙuri saboda mura, ka san yanayin da ake ciki yanzu.
To ai ni ya kamata in fara ba da haƙuri saboda ni ma ta kame ni.
Eh, na ji kana tari kai ma tun farko.
Haka.
To ni hakuntar da ni ta, amma dai alhamdulillah an samu sauƙi.
To Allah ya ƙara lafiya.
A kamar yadda ka sani ne, yawanci mu zan ce daga zamaninmu zuwa sama haka, yawanci alaƙar mu da Shata za ga daga iyaye ne. Abin da nake nufi daga Yau iyaye ne.
Ta samo asali daga can.
Abin da nace daga iyaye ne, za ga a lokacin iyaye su suke kai baka kai mai tsada ka kunna rediyo ba a wannan lokacin. Su suke kunnawa kake saurara.
Sai in sun Wannan gaskiya ne.
Ko a moto ko a gida ko irin su zaɓar rana da ake sawa haka da sauransu. To duk da nan za ga mutum ya samu, zan ce interest zan kira shi, za samu Sha'awa, daga nan ya samu sha'awan shi na sauraron waƙoƙin Shata.
Yana da sha'awa.
To duk yawancin mutane in ka tattauna da su haka, zaka ji suna ce maka daga gida ne. Ma'ana ba wai babanka ko mamanka ce a zo ka ji Shata ba, a kunnawa da ake yi. Al'adar mu ne na bahaushe, lokacin ana girmama zaɓar rana, za ga lokacin ƙarfe 1 ta yi, za ga ko ina a hanya ne, a kasuwa ne, an kunna wannan zaɓar rana ke ji.
Wasu ma suna sauraron zaɓen ne saboda
Saboda waƙar shi, yawwa, saboda waƙar Shatan. Kamar yadda ka faɗa, mu lokacin muna ƙanana da ɗan uwana Hassan da wani ɗan uwana Tasu haka, marigayi Allah gafarta Hassan ɗina.
Shi Usainin da yake Usainin wato.
Shi Hassan ɗina, yawwa.
Yayan ka kenan.
Yaya, yawwa.
Haka.
To da yayata Bilkisu, to mukan zauna a bakin rediyon. Muka zauna a bakin rediyon, in muna jin ana karanta katin zaɓen, har gasa muke yi wace waƙa za a sa. Wannan ya ce Sarkin Bori, wannan ya ce Garkuwan Bauchi, wannan ya ce kaza. In ka ci amma tafi, in baka ci wani zubin wani ya ci, wani zubin duka ba wanda zai ci. Sai kuma rabin sa'an Dr. Mamman Shata da ake sa duk ranar ƙarfe 5, 5:30, shi ma wannan lokacin.
Litinin kenan, Haka, babban
To shi ma wannan lokaci ya taimaka mani san ƙara son Shatan haka sosai. Sai kuma a gida, kamar yadda na gaya maka, za a kunna rediyo, za a sa kaset. Kasan lokacin siyan kaset ake mai zare ne. Za a zo a sa, har aka zo aka yi TV, aka zo ana sa kaset na TV haka, na video, Na video da TV da video, a zo haka ana kallo.
Na bidiyo kenan.
Amma koyaushe ka tambaye ni alaƙa ta da waƙar Shata, waƙar Shata da na fara ji har yau, ko waƙan nake ji daidai wurin kuma da na fara ji a waƙar Shata tun ina yaro cikin 70s, cikin 70s, ita ce waƙan Garban Bichi.
Haji Garban
Eh, Haji Garban Bichi, daidai ne Shata yake cewa da baba baba ya shiga jirgin sama mai tashi, baba ya shiga jirgin sama ya tashi, ka jirgin sama mai tashi, ina ka kai mu uban shehu. To wannan ka ga yan baitocin nan guda uku, kullum ina jin su sai na tuna, saboda gidanmu ne ya haife ni a Jos Road ne na cikin garin Kaduna. Gidanmu yana kallon gidan Dan cikin garin Kaduna, tsakiyar garin Kaduna ka haife ni.
Ɗan cikin gari ne.
Gidanmu yana kallon gidan Kilishi. Duk wanda ya san Jos Road ya san gidan Kilishi.
Gidan kusa da gidan sa Alhaji Baban Yawa.
Yawa ban yawa. To gidanmu na kallon gidan. Akwai wani mai kilishi har yanzu ina ga yana nan da ran har yanzu. Har yanzu yana nan da dogara. Yana nan yana kilishi. To yakan sa, kasan da kilishi akan yi aikin shi tun safe ne har yamma. Za a fara a yanyanka, a zo a sa mai kuli-kuli ya bushe ya menene, a zo a gasa a fara saida. To da safe suka zo aikin nan, zai kunna wakan Shata ne, zai zo da katon garmo irin rediyo na da garmo, zai kunna. To har cikin gidanmu muna jin wakan Shatan saboda ya sa ta haka. Kuma.
Kuma a lokacin ba jama'a, ba su da yawa.
Har ciki. Ba jama'a, ba sosai, ba zirga zirga, ba mota, ba Yawwa, kuma layin bai zama cunkoso kamar yanzu a inda yake ba, duk da dai tsakiyar cikin garin Kaduna ne.
Ababen hawa ma ba su da yawa. Kamar yanzu ba, Haka yi.
To ina kan tuna wani kuma da daddare kan fito da bidiyo ya sa TV irin black and white ɗin nan, dan sa waƙoƙin Shata a ta kallo irin wannan. To ba na manta da wannan.
To tun a nan dai ka fara.
Tun a nan wurin na samu developing waƙoƙin Shata tsakani da Allah. To kaji yadda abun ya fara ya kai har zuwa ne yanzu.
To ita wannan waƙa ta Garban Bichi da ake sa lokacin a rediyon tarayya ne ko a dai nan wurin shi?
A nan shi nan ga Dogara na nan shi Dogara nan shi yake sawa. Akwai wasu teloli a ƙofar gidanmu, gidan da muke ciki, su Shehu. Sai yanzu shagon telan sai in zauna. Ni ba na zo ba, ni na zo sauraron daga can ina jin waƙan daga cikin gida na ji, sai in fito sai in shiga shagon telolin nan sai in zauna.
To a lokacin da Alhaji Hussein Kana fahimtar me Shatan ke faɗi, kana riƙe wasu kalmomi ko dai kawai kana?
Ina yaro sosai. To ga sha na gaya maka na riƙe "Baba ya shiga jirgin sama mai tashi, baba ya shiga jirgin sama ya tashi." To jirgin sama mai tashi ina ka kai mu uban Nura? Kaga Aisha tun kuma ya faɗe ta, kuma tun ina yaro wannan kalmar ta riƙe mun a zuci.
Ta zauna a ƙwaƙwalwarka.
Ta zauna ƙwaƙwalwa ta har yanzu. Ko yaushe aka tambaye shi kafar jin waƙa Shata, ita nake faɗa, wannan ita na buɗe ido.
Alhaji Hussein Dogo Mai Goro, bari mu ci ta wannan waƙa ta Garban Bichi alabashi, idan muka dawo sai mu ɗora. To madalla, sai mu ci an gaida Dr. Wanda. To Mai Goro, ga wannan kalma ta fito da wadda ka riƙe cewa nan kalamai da Shata ya wancan lokaci. To wannan tsari yanzu yadda sunan ka ya tambari na a yaɗa, wasu suna ganin cewa ma kana da kishi akan Shata, in kun buɗe gurin ba ku san a sa wani abu in ba na Shata ba, in wata waƙa da ya kasa ma sai kun datsa wancan sannan ku bar ta Shata kawai. Me yasa kuma to Shata na wannan zamani kuke da kishin tsaya ne haka?
Kasa eh, ai aka ce kishi kai ma. Damar da abin da ke so ai dole ka kishin shi. Kuma kishi shine ke nuna ƙauna da soyayya. Duk abin da baka kishin shi ba za ka yi damu da shi ka kaunace shi ba. Ba ci ga wannan kuma muka buɗe group group, zan ce da kowane ɓangare na kafafen sada zumunta mukan sa dokoki a tsaya ga abin da ya kawo mu. Misali, Ka ai baragada.
Saboda ka ai baragada. Haka.
Misali yanzu sai mu fara sa abin ƙwallo, wance na ra'ayin wannan club din, wannan na ra'ayin wannan club din, to sai mu fita daga abin da ya kawo mu a shiga wani abu.
Wato abin maudu'i.
Eh, abin maudu'in da ya tara mu tsaya daidai wurin kawai da abin da ya sa muke tsayawa kenan akan shi Shatan. Ba za a kawo maganar addini ko siyasa ko ƙwallo ko wani abu ba a kawo. Dan ba zan taɓa manta ba lokacin da na fara buɗe, ni na fara buɗe gaba ɗaya abin ɗin Shata a WhatsApp, Social media.
Tsuran magana Shata kawai. Social media.
A'a, social media akwai da suka riga ni kamar Facebook.
Na Facebook haka.
Eh, zan zo kan labarin tsarin, amma WhatsApp da sauran wurare ni na fara buɗewa gaba ɗaya.
Amma dai WhatsApp.
So to da aka zo aka buɗe, an dan samu irin, tunda wuri ne duka mun haɗu, kowa akwai aƙidan da yake yi. An taɓa samun irin dan wannan husuma kan addini haka da sauransu. Har yi wasu zage-zage, kiran ta kaza kaza, zage-zage sosai ba.
Duk
Kowa a cikin gudun. To sai muka yi da farko kaga an yi shiga abu sabo, dole da mun kana Kana yau a buɗe, kana cikin yin abu yau kana gyara yau kana gogewa, kana goya kamar shi sa aka goge din yanzu.
An bar shi a buɗe. Amma kana tafiya, kana ƙara Haka.
In ka duba daga 2014, 2014 kenan zuwa yanzu, in ka duba kaga shekara 7 kenan, 7 kenan zuwa wannan.
A cikin takwas.
Yau to takwas a shekara. To kaga dole wasu abubuwan za a gyaggyara, za a daɗa gogewa. Ka gani ana tafiya, to an fara fara an samu irin wannan matsalolin.
Kafin wancan lokacin babu wani mutum na Shatan kenan.
Eh, babu. A to lokacin WhatsApp din ma babu shi yayi. Ka gane magana na? Lokacin muna Facebook ne, muna da group na Facebook, Zauren Mamman Shata, Dandalin Mamman Shata, Filin Mamman Shata, duk suna kan Shata Ikon Allah. Duk yanzu kai sace duk za gansu a Facebook.
Na'am.
Shata Ikon Tsangaye, Mamman Shata and Shata the Legend. Ka gane? Sai wanda zan iya tunawa tun da ka san abin da dai ana yin shi yawa.
Suna da yawa a wancan lokaci.
To yawa, yau to akwai su da yawa har yanzu suna, har yanzu kuma suna nan a wani din. To a lokacin rubutu muke yi Akan rubutu, sai ka rubuta waƙa.
Akan Shata.
In ka ga za kana da lokaci zaka ɗauki duk tsohon waƙa, sai ga mutum ya zauna ya rubuta ta gaba sai ya sa a Ya rera ta arere.
Kamar yadda Shata ya rera ta.
Sai mutum ya zauna a lokacin an dan wahala gaskiya, sai mutum ya zauna ya rubuta ta, ko kuma da ko a baiti ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ya rubuta daga ƙasa, kuma mutane sai a yi sharhi, ko kuma a sabon waƙa ce wanda ba a sani ba, tun daga waƙoƙin Shata sun kashi kashi uku ne.
To.
Akwai, zan dawo kanta na zan tsaya maka ne, zan koma can magana da nake. Akwai fitattun waƙoƙin Shata gama gari wanda kowa ya san su. Zan zo an faɗe su yawa, za mu zo wurin an faɗe su an san su.
Da an faɗi
Sannan akwai ɓoyayyu Shata, waƙoƙin Shata wanda ba kowa ba da irin mu ba, ba su shura ba, a san su ba, ba a san su ba.
Waƙoƙin Shata. Ba su shura ba, bincike.
Sannan akwai wanda har yanzu ni kaina ban san su ba.
Na Shata.
Eh, na Shata, ni kaina har yanzu na neman su ban san su ba.
Amma ka san su a suna, amma a jin su baka ji su ba.
Akwai wallahi wanda ban ma san sunan su ba ni kaina. Ban san su ba, ban san sunan su ba, ban taɓa jin su ba. Za mu zo wurin ba mu koma can baya. So muna nan, muna nan, muna nan, sai aka zo aka buɗe lokacin da mu dan koma baya, ba WhatsApp na fara budewa ba. Lokacin akwai wani BB chat.
BlackBerry lokacin. Ka san su suka fara wannan abin na chatting BlackBerry. Sai na zo sai na buɗe. To kuma mutanen lokacin ba su yi ƙarfi sosai akan BlackBerry ba. Tun da ƙarshe ƙarshen Yawa, waya ce da tsada kuma yawa ce kuma ƙarshen yawa BBC Yawa na duwani.
Tunda babban waya ce. BB chat wani.
To da na buɗe ba mu da yawa, ina ga mu 50 zuwa mu 60 ba nake ga cikin wannan group din ba, kuma ba kowa iya sarrafa wayan ma da zai tura Yawa, dan wani samu wannan matsalolin.
Ita BlackBerry kanta. Wanda ta ma zama tsohon yayi.
Yawa yanzu, yawa, kaga zamani kenan, Allah mai zamani kenan. So sai aka zo aka samu irin wannan wayan Android din da aka yi. To daga baya su ma aka zo aka buɗe Facebook. To sai ga maka rubutu muke da sai a sa hoton wani Shata mu waƙa ko a sa hoton Shata da anan Facebook din haka. To ran da muka zo sai na buɗe WhatsApp din. A ran na zo na sai na ce, ah, to bari mu buɗe WhatsApp group ɗin nan ma. Sai na buɗe, da na buɗe sai na tura, sai na rubuta a cikin group na Facebook cewa na buɗe group, ga number na, din mai so in sashi.
Da Facebook. A
Tunda lokacin ban san ya zan fitar da link in tura mutum shi kai tsaye ba.
Yawwa, tunda sabo ne
Eh, sabon duk ni ma suke ce maka da ana goge yawa. To sai na zo, wallahi a ran da na buɗe shi ina ga wuraren 12 na rana ne. To ni na ga bai kai la'asar ba ya cika.
Adadin jama'a da ake
Adadin jama'a wallahi ya cika.
Ya sunan group na farko da ka fara?
Dandalin Mamman Shata na ɗaya.
Dandali na ɗaya.
Eh, yanzu muna da na biyar, mun kai na biyar yanzu. Yanzu kowane gurbi na ɗaukar mutum 220 ko da 57 ne ko da 50 da wani yan kai haka.
A group ɗin.
Kowane group ɗaya. To kusan duk sun kusan sun ma cika, ɗaya ne ya rage bai gama cika baka da sauransu. To a rana ya buɗe, a ranar mutane sai kiran waya ta dake na sa number na.
Da ka sa lambar ka.
Eh, sai kiran waya. Kuma abin zai baka mamaki, har da maƙotan mu fa irin Kamaru su Nijar sai a kira ni. Ka fahimci?
Sai ga lamba da mai alamar tarawa.
Eh, mai plus, eh, akwai alamar tarawa. An sa plus kenan.
Kaga two, two, kila
Eh, two kaza kaza kaza. Sai a kira, sai na ce, ah, to washe gari sai na ƙara buɗe na biyu.
To a WhatsApp ɗin ne?
Eh, a wasu.
Saboda wancan ya cika.
Eh, wancan ya ci, kuma lokacin mutum 100 suke ɗauka. Ba ya kai mutum 257 ɗin, mutum 100 suke ɗauka. Sai na ƙara buɗe na biyu. To shi ma ina ga zuwa ɗaya ranar kafin Ya cika.
Ya cika.
To sai kuma ban yi tunanin lokacin a kafin buɗe na biyun, na ɗaya ana ta damuna, ban yi tunanin a lokaci da zaka iya buɗe group biyu a lokaci ɗaya ba. Ban yi, ka san ilimin abin na gaba sabo ne, eh.
Sabo ne Eh.
To sai wurin bayan kwana biyu sun ce, ah, bari in gwada ko na biyu zai buɗe. Sai ya buɗe. Shi ma bai daɗe bai cika. Sai na je na uku, na huɗu, muka yi ta yi, muka yi ta yi, muka yi ta yi. Ka gane?
Group daban-daban.
Eh, group daban-daban. Shi ne wancan na BB chat din ya zo ya mutu, daman ta zo ta mutu ita wannan, ya zo ya mutu. Akwai wani chatting da ake ana kiran shi irin shi ma kafafen sada zumunta ne. Shi ma da sun ta ana kiran shi WeChat. Akwai Imo.
Imo,
Duk na buɗe Shata duk a cikin su. Har yanzu suna nan, ina buɗe group.
Wannan ana waya ma kyauta ake waya.
Yawwa, lokaci yawa, to duk ana yi. To daga baya sai da yake shi kuma Imo ya riga wazo fara bidiyo, irin ka kallon mutum ka kira shi kuna na bidiyo.
Live video.
Eh, live video aka, yawa, bidiyo kai tsaye baya yi.
Video call ne da ake
Eh, na call, yawa, eh. To shi mutane suka dan karta kan Imo ɗin haka, daga baya sai muka dawo wannan.
WhatsApp.
To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, saboda yau Upgrading abubuwa.
Su ma suna ƙara upgrading. Suna ƙara ci gaba.
To sai muka zo duk dai sai kasan ɗaukaka, mutum zai iya zuwa daga baya zo ɗaukaka. To sai shi WhatsApp ɗin sai danna kowanne, ka duba a abubuwan sadarwa yanzu.
Sha'awarsa.
Suka shi, yawa, da Facebook shi sauƙinsa sarrafa shi Yawa, kowa zai iya shiga shi, yawa, ba wani abu, yawa.
Saboda sauƙinsa da abubuwa daban-daban. A shiga
To shi ne sai ya fi ƙarfin duka. To bando da buɗe kuma akwai da mutane suka bubbuɗe, suka ɗauke ni kuma suka sassana a ciki. Wasu ma sun bani admin a ciki, Shata Ikon Allah na ɗaya, na biyu, na uku. A taƙaice dai yanzu ina group na Shata kawai guda 28 a cikin WhatsApp yanzu.
Guda 28.
Guda 28 nake ciki, banda guda biyar da na buɗe na kaina dan da lawan Shata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So akwai kuma banda Shata Ikon Allah ɗaya, biyu, uku, akwai Tsangai Mamman Shata, akwai Shata Ikon Allah, akwai Mahadi Mai Zomo, akwai Fasahan Mamman Shata, kai ga su nan dai.
Mai Gwauron Zamani.
Yau ga mai gwauron man zamani, Mahadi Mai Gwauron Zamani, yau wanda kalmar duk muna ciki ne da kai. To duk dai ga su, kasan wasu da kai ake kawo yanzu, ba na rubuta ba ne. A taƙaice kuma akwai makaɗa da mawaƙa. Shi wannan makaɗa da mawaƙa wanda masu gidanmu ne suka buɗe, babban group ne da kowane mawaki ana sawa.
Babban
To amma ka saboda din zaka yada abu duk sai ka hada da shi. Shi ma makaɗa da mawaƙa ina cikin guda biyu, akwai Zamfa, akwai Zamfa, akwai Diwani.
Ga Diwani.
Yau akwai Zamfa wanda tsohon ministan Abuja Aliyu Matubu ya buɗe shi, duk ina ciki. Akwai Zamfa, akwai wadda, akwai Diwani da ka faɗa. To duk gasu nan dai haka.
Baka.
To in ka haɗa irin wannan sai ga yana group irin abubuwan da ake da makaɗa da haka na Hausa ya haura 30 da.
Akalla.
Eh, akalla. To kuma in zan yi posting, in zan tura abu, duka sai na tura su guda 30 da wani abu nan.
Duk wanda ke nan sai ya gani.
Dukkan sai ya gani. To banda nan ana ci gaba, ana ci gaba, saboda ƙarancin abin sai ilimi ka san ƙara wake, sai wani kafa sadarwa ya ƙara fitowa kuma na zamani, ana kiran shi Telegram.
Telegram. Haka.
To shi Telegram amfani shi inda ya ɗara ma WhatsApp.
WhatsApp.
Yanzu ba fata nake ba, Allah kiyaye, wayan kai faɗi ko a sace ko ta lallace, ka san waya ta ɗauke ta lallace. To kana siyan sabon waya, kana Ɗora layin ka, kana ɗora wannan shi manhajan application kenan na Telegram, duk abin da aka tura maka zai dawo, bai bata, da rubutu, da hoto, Da magana da bidiyo, ko shekara nawa ne zai dawo.
Telegram. Ko na kwanaki nawa ne?
A yau in ka goge, a yau kasa ko da zamani da wani ya amsa ce mai waya ya kira da je miki magana shi azumi ke take ce komai na shi ya dawo. Wannan magana shi haka aka member mu ne haka. So to shi amfani Telegram ɗin shi kuma ne Isa Kaita, lokacin yana karatu a Jordan, yana karatu likitancin shi, shi ya fara kira na, ya ban shawara, ya ce sai kaza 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 kaza, ga Telegram ya fito, ka buɗe mana group a ciki mana. Sai na ce mishi to shikenan, bari je Play Store. Sai na je na ɗauko shi, sai na sa, sai na buɗe, sai na faffara sa, sai na rubutu, sai na je Facebook, na je shi ainihin group ɗin Shata Na WhatsApp din, na rubuta cewa ga wani sabon abu na mutane bayani za su gane, kuma suka gamsu, aka cika.
Na WhatsApp.
Yanzu, A group shi kuma daɗin shi, group ɗaya zai ɗauki mutum 200,000.
Kuma aka karɓe shi.
Kaga sabon cikan shi kafin ya cika.
Wannan cikan shi ma wani mahadin ne shi ma.
Eh, shi ma wani mahadin ne, sai mutum 200,000 ba ko mutum 200,000 ai ba na karama ba, wani abu bane.
Ba nan ba.
Yau ba nan bane.
Kuma wani ƙarin ƙarawa da wanda ba wanda muke musu ba, shi Telegram ɗin wato din nauyin waƙa komai nauyin.
Ko yawwa, ita Facebook, ita WhatsApp, waƙa idan ya wuce MB, ba san zan kira MB da Hausa ba, MB 15 ko 16 in ya wuce ba zai hau ba.
Nauyin abin.
Nauyin abin ya wuce MB 15 ko ba zai hau ba. So amma shi kuma Telegram in ya kai awa nawa ne, in awa 10 ne zai hau, in awa 5 ne zai, awa 1 ne zai ɗibo yawa a jikin zai gaya maka.
Amma dai
To kamar yadda muke gaya ma, saboda wani ya ce mun, ya mun magana, ya ce yana son waƙoƙin Shata da yawa, sun ce to ka shiga Telegram mana ka je ka ɗiba.
Daɗi ba.
Shekarun ne suke kira na, ya ce min ya kashe 10 gig, har yanzu bai gama ɗiban waƙoƙi ba. Waƙoƙin da muka zuba ba ni kaɗai ba, akwai masu zuba waƙoƙi masoya daban-daban daban, na bidiyo, na audio, na ya ce har yanzu bai gama ba wallahi, ya kashe ya fi 10 gig.
Masoya daban-daban.
To kamar yadda ka faɗa, jin mutum da zai gaya mishi, amma an so da ƙauna ne don mutane ba a duba irin wannan abubuwan.
Alhaji Hussein Dogo Mai Goro, wannan harka da aka ɗauka ta yaɗa waƙoƙin Mamman Shata da kuma yadda masoyan shi suka bayyana, irin waɗanda babu a haife su ba, da wanda ya mawaka da wanda suke raye, da kuma ire-iren makafofin yaɗa labaru da muke ta mai da hankali akan Alhaji Mamman Shata nan. Shin da mutane nawa ka haɗe yanzu misali dangane da wannan sabuwar manhaja ta zamani da ta fito na yaɗa waƙoƙin Shata wanda ake ta cikin su yanzu ba adadi?
To, babban magana. Tsakani da Allah ba zan iya cewa ka adadin mutane ba. Tsakani da Allah, wasu sun yi takanas ta Kano ko wace takanas ta Kaduna, sun zo garin Kaduna sun same ni mun yi zumunci. Wasu kuma ina shiga garuruwan su nakan kira su ma mu haɗu su mu gaisa. Tsakani da Allah Duk ba za akwai wanda kwanan nan ma ya kira ni ya ce min banda matsalan tsaron nan da ake ciki daga Nijar, ya ce wallahi zai bugo mota shi zo na, ya ce amma ya mun alƙawari tsaro na samu daga Nijar nan, ba a yi ma sati ba, ya ce wallahi zai taso daga Nijar zai zo ya kama masauki.
Duk kuma ana haɗu ne. Kuma duk albarkacin Mamman Shata ne.
Hira Albarkacin Mamman Shata. To ai yanda ka ji Tsangaya wani magana da ya ce mahadi mai dogon zamani, ka gane fa, ka fahimci magana? To ka san kalma ce dama balaga ne.
Ya ka fassara Kai ya ka fassara ta.
Kowa da ya fassara shi da ya da na fassara mahadi mai dogon, to wannan shine dogon zamanin. Yanzu misali a YouTube na zuba kun Shata da yawa, na sa a Telegram, na sa a WhatsApp, na sa a Facebook ɗin nan, ko kuma mutane da yawa ma sun sa ban da ni. Za mu mutu za mu bar abu.
Zai ci gaba da tafiya.
Zai ci gaba da bayyana na har wato shine mahadi mai To shine mahadi mai dogon zamanin.
Har ƙarshen duniya.
Ka fahimci magana na? Kamar yadda ka faɗa, akwai waƙoƙin da da babu su, ni kai na ban san su ba, na gaya maka, sai a wannan haɗuwan na sassan su wurin masu gidaje naka da sauransu. Ka gane magana? Na sassan waƙoƙin. To kuma muka zo aka ɗora su aka kafafen sadarwan. Ka fahimci magana? Yanzu in kaset ne zai lallace in waye, amma in ya hau wannan manhajan ba sa lallacewa. To shine kaga mahadi mai dogon zamanin.
Wato suna nan har wacce abadan kenan.
Kuma har wancan abadan kenan, shi nake shi ne Tsanga ke wannan fasar wannan magana ne.
Tsangaya ne kenan. Kai a taka balagar.
A kawo balaga da fasaran kenan, ita ce mahadi mai dogon zamani. Sannan kuma ta fasa yanzu sai ga yanzu ma ake son Shata.
Kamar yaya?
Yawwa, ya abun sanin ce maka yanzu ake son Shata. Kaga dai yanzu duniya ta fi cika kan da yanzu, kamar da muka yi magana layin da aka haife ni zai kaje ya zama kasuwa ma yanzu. Kusan kasuwa ne da da zai dan kaje. Amma da cikin tsakiyar garin Kaduna, amma bai da jama'a kamar haka. Al'umman jihar Kaduna da mutum nawa ne? A wasu unguwanni a Kaduna da babu su, amma yanzu akwai unguwanni da yawa a Kaduna.
Sabbi da aka kirkira.
Sabbi. To duk cikin unguwannin nan akwai masoyin Shata. Duk cikin unguwan nan, abin da ke ban mamaki, har yara ƙanana wallahi, maza, mata, maza ma. Wani aboki nake tambaya na, nake ce, ah, to su matan nan da suke kira ko sun masa, amma dattawa ne ko sun ce, ah, akwai ƴan mata, akwai ƴan jami'an nan, jami'ar jihar Kaduna, akwai ƴan jami'o'i, Eh, akwai ƴan jami'o'i wanda masoya suna Akwai mata da yawa za cikin group mu na Mamman Shata ɗin nan.
Musamman wanda suke karanta Hausa ɗin nan. Zaka mu.
Akwai mata sosai, mata ƙanana, akwai ƴan 18, 20, ƴan kaza, ƴan kaza, ƴan kaza haka da sauransu, akwai su. To haka Shata akwai yaro kamar akwai wani hira maybe ka taba ji, wani ƙaramin yaro ne ma, Daga nan Zaria, Abdul Karim ne sunan shi. Yaro ya kira, ya ga numba na ne ya kira ni, ya ce da Allah shi waƙoƙin Shata yake so. Har yau ma ban tambaye shi ba shekarar shirin kowa ka ƙaramin yaro haka, sai nake har ya yake bikin magana ko dai ni ne Shata, saboda ga waƙoƙin nake ci a ba ni ba ne Shata, muka kai dariya riya ka da sauransu. To Shata dai ikon Allah ne kawai dai a taƙaice.
Alhaji Mamman Shata ya ma abubuwa da dama waƙa, wanda akwai cikin bidiyo da kuke sanyawa na hirarrakin da ake da shi, ya ce fa duk wanda ya ce ya san adadin waƙoƙin shi ƙarya yake.
Wannan gaskiya.
Masu bincike yanzu suna nan suna ta ƙaruwa akan Alhaji Mamman Shata. Malaman jami'a ne, 'yan jaridu ne, masu sa kansu ne, wasu ma har da sojoji muna nan tare da su a cikin group da kuma suke bayar da gudunmawa akan Alhaji Mamman Shata. Ya kake kallon irin yadda fasaha Shata take ta ƙara yaɗuwa dangane da malamai da ire-iren ku wanda suka sa kansu akan soyayyar Shata?
Eh to, ka san da in ka gana bincike kan Shata mutum biyu ne.
To, wada To.
ko zuwa uku. Ɗan jarida, 'yan jarida irin ku, ko ɗalibai na jami'a, ko malaman jami'a.
Ɗaya.
Ka gane, manazarta da sauran su ne yawanci suke bincike kan Shata. To yanzu bincike kan Shata, ka fahimci magana na? Kowa na ciki. Ka fahimci da riƙe Shata shi jami'a ne, sai dai fanni fanni. Ka fahimci magana ta Shata jami'a ne, wasu sun karkata wajen tarihin shi kan Shatan, wasu kuma Eh, rayuwarsu, wasu kuma sun karkata wajen tarihin waɗanda Shata ya mawaƙan.
Rayuwa ce. Waƙoƙi ne.
Ka gane, wasu kuma sun karkata a wajen waƙoƙin ainihin Shatan, a nemo waƙoƙin Shatan a yaɗa, wasu kuma sun karkata a wurin fassara kalamomin waƙoƙin Shatan. To shi zaki muka ɗauki Shata kamar jami'a ne, wasu kuma sun karkata wurin a kalangun makaɗan Shatan, yadda suke kalangun su da ya amshi da sauran, kowa ɗauki nashi fannin, kuma kowa na bakin nashi ƙoƙarin.
Da ƴan amshi ne.
Kamar yadda ka faɗa, akwai sojoji, akwai 'yan siyasa, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai malamai, manya bari ga maka Bari ga maka wani abu guda ɗaya.
Akwai manyan masu kuɗi. Ana kallon su da kuɗin su.
A sarakuna da ke gani, kamar yadda kake ce mu na haɗa manyan mutane, wasu ba za su faɗu ba. Na haɗa manyan mutane da ba a taɓa sani, ban taɓa tunanin su ba. Ban taɓa sanin su ba.
Amma a sanadiyyar wannan aiki Shata.
A sanin Shata na shiga in ban taɓa tunanin zan shiga ba sanadiyyar Shata. Bari mu baka wani ƙalarwar labari, zai kai wata ɗaya ko wata ɗaya da wani abu. Wani ya ta kira na, dan Allah yana son waƙoƙin Shata, a ina nake? Na ce mai a Kaduna. Ce to shi a Katsina yake amma zai shigo Kaduna, in ya shigo zai neme ni. Wata rana ya shigo, ni kuma ba na dan ban da lafiya lokacin, ce mishi ba na jin daɗi haka. Sai ya tafi. Ana nan ya ƙara shigowa, mun ƙara samun sa. Ana nan sai ƙara shigo wannan na ƙarshen da ya shigo. Sai ya ce mai ya shigo jiya amma ya sauka a wuri kaza, gaya masa da ya sauka a Kaduna. Sai na gaya mai angon da nake, sai ce shi bai san gari sosai ba, amma ya lura dai kamar muna da ɗan nisa, in bari gobe zai zo. Da mai kwatancen ga zai same ni. Wurin ƙarfe 1 sai kira ni, sai ce mun bari zai yi wanka yanzu zai taso zai zo. Ban san shi ba, bai san da ban san waye ba, ka gane? Kawai ni kuma daidai wurin ƙarfe 2, daidai wurin ƙarfe 2 sai wani uzuri babba sai ya sa na tashi daga unguwarmu, sai na ɗan gangara ɗan dai wurin da ɗan tazara kaɗan ba nisa haka.
Tsakanin ku da
Eh, da unguwar da na je haka. Sai na tafi. Saboda na je ina can ina ce na ga wayan shi, sai na ce kai subhanallahi, sai ce gashi inda na mai kwatance yana tsaya wajen. Bai kira ni ya taso ba, ce mun kawai gashi inda na mai kwatance. Sai na ce kai ka ɗan gangaro ka yi haƙuri, ban ma sani ba, ka ɗan gangaro kaɗan, ka ɗan gangaro kaɗan, wuri kaza ka yi tambaya, wuri kaza za ka same ni. Ya gangaro ko zo, wallahi tallahi da nake bashi, nake juya shi mutumin da nake bashi oda, inda na sa haka da ba zan yi ba. Saboda mutum ne babba ya zo da escort ɗin shi, pick up ɗin na sojoji a bayan shi. Na rantse da Allah kuwa.
Da an da take mari.
Na rantse da Allah kuwa. Da moto guda na sojoji haka a bayan shi suna bin shi, ana tuka shi cikin, ana tuka shi.
Cikin ƙaramin mota.
Babbar moto daban tashi, babbar sabuwa fil da leda, da leda a cikin motar wallahi.
Wancan,
Babbar jeep sabuwa fil da ya fakin ya fito, sai ya fito, da ya fito, sai ya fito kuma. A suka fito suka zazzagaye irin abu na su ba da tsaro ga babbar yaka, suka ba shi tsaro. Da na zo na fito, ina fito sai ya ce muka gaisa mu gaisa, sai direban ya sai ya ce mu shiga moto, sai direban ya fita. Da kanisa shi a cikin moto muka yi ta labarin Shata, muka yi ta labarin Shata suna waje, muka yi ta labarin Shata, muka yi ta labarin Shata haka. Ka gane? Ya ce buɗe wayan Shata, ya ce ta turo mashi waƙoƙi, ta tura mai waƙoƙi, ta tura mai bidiyo, ta tura mashi haka, muka daɗe da shi haka. Ya soka, wallahi har yau ni ban san dai da yake da ya zo da kayan gida ne shi, su ne suka, ban san makamin shi ba. Na dai san babban soja tun daga da wannan abin. Na dai san sunan shi da yake kira ne ya gaya mun sunan shi na ajiye ta a waya da, amma ban san ya makamin shi ba, kuma da ganin shi ba Bahaushe ba ne. Ba Bahaushe ba ne.
Amma dai ya ji Hausa.
Yana jaja Hausa. Dan ko a kalamun da muke za ga wannan ba cikakken Bahaushe, yana da tsagen shi haka. Nan ɗauke shi da kabila uku na bashi, su ne masu yi tsagen haka. Ko Banufe ko Ibar ko Igala. To haka na ɗauke shi, amma dai yana son Shata. Shi na gaya ma Shata ya shiga ko ina. A cikin manyan mutanen da nake gaya maka akwai sarki mai daraja ta ɗaya a ƙasar Yarbawa yanzu haka.
Sarki mai takabe.
Shata ya mishi waƙa?
Bai mai waƙa ba. Sai Shata yana cikin group ɗin, yana kira na mu hira da shi, mu tattauna kan Shata.
Amma yana ƙaunar
Har yanzu ku duk abin da na tura zai buɗe kan Shata. Wata ran kira na ce mun godiya, na ga abubuwan da ke biyar ne a nan Ibadan yake yanzu. Ibadan yake.
Kuma duk asabi ne Shata.
Ibadan ne. Kabe Kabe sosai.
Alhaji Usaini Mai Goro, wuraren 2016 ka kawo mana halifan Shata Sanusi a lokacin ofis ɗin muna magana shi, muna a gabatar da wani shiri na manuniya inda muka tattauna da shi kusan shekaru 5 kenan ko 6 yanzu. Ba kuma yanzu an sake buɗe wani a group na masoya a shi halifan Shata. Shin ya ci gaba da yin waƙa kuma waƙa ta karɓi ko ya al'amari yake?
To ka san Hausa sun ce musu uwa so ɗanta, musu uba ma to so ɗansa. So to soyayyen mu da mahaifinsu To ya kai ga iyalansu gabaki ɗayansu.
Shata.
Da shi ma wanda yake wakan da ma wanda ma ba sa waƙa, duka akwai wannan alaka mai ƙarfi tsakanin mu da su. To kamar yadda ka faɗa, na ɗauko shi na kawo shi gidan rediyon Kolebati, aka yi hira da shi, sannan kuma na kai shi gidan rediyo na wata wani gidan rediyon shi ma daban can a ranar da muka yi da shi haka da sauransu.
Liberty.
Har yanzu yana waƙan, kuma muka ɗauke shi in abu ya fara ko wani biki a tura shi, ko kuma wanda zamu je ne mu kira shi mu ci ya zo wurin. Har yanzu yana waƙa albarkacin baban shi da san baban shi ne ma mun waƙoƙi har guda biyu, inda hali wata ma za a saka a kafa a ba a nan wurin.
Za mu ya To a Alhaji Usaini Dogo Mai Goro, wai yanzu a rumbunka yanzu a ma'ajiyar ka da kana cewa daga taskar a Hassan Hadi ko daga taskar malanta misali, shi abban malam kenan misali, ko wani abu wanda a dalilin shi abban malam ma mun an kawo mana Ali na Mamman Shata a wannan gidan, mun tattauna da shi a TV da rediyo. A taskar ka yanzu za a iya samun waƙoƙi kamar nawa misali yanzu, ko kai ma buhun ne ɗurin ba ma kuce irin da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara?
To tsakani da Allah ba zan iya cewa gama waƙoƙi na ba, tsakani da Allah.
To me yasa wani lokaci sai in muka ce mene ne ce mu yi haƙuri sai ka diba ta gari kaza akwai ta, me ke kawo haka?
Yawwa. Yau to abin da ke kawo a duba din, kaga dai baka duk waƙan da ka fara, insha Allah in ka gaya mun cewa waƙa kaza, A kasa ƙwaƙwalwa da a wannan baiwa ne na Ubangiji, zai tuna ka taba jin waƙa.
Waƙa kaza.
Ko ɗazu wani ya taɓa ce mun ya ki ɗazu ɗazu da safen nan yau ne kira ne ke ce ka san waƙa kaza, yan wallahi na manta wani da waƙan tsakanin da Allah, amma yana kiran sunan waƙan kawai sai na tuna, sai na san waƙan mana, sai ma na tura mai ita, sai na je ɗauko ta na tura mishi ita. Kafin ci magana, to abubuwa na faruwa haka.
Can rumbun adana
Eh, can raba da to matsalan da ake fuskanta, ka san duk masu harkan tura waƙoƙin nan ba suna gare su ba.
Su
Shi za a yi za a ce maka wasu suna da suna, yanzu kana zuwa wurin adana kana rubuta sunan, sunan zai fito, wani ba zai fito ba, wani sai ka ta saurara, ka saurari wannan kai gaba da shi ba ita bace har ka je kanta. Kafin ci magana, mun sha wahala musamman baya kafin Telegram ya fito. Yanzu Telegram nake taimakon Allah ke taimakon mu, Telegram ke taimakon mu.
Na adana wannan
Saboda an ka rubuta waƙa, in mun sa waƙa za ka rubuta suna a kasanta. To da ka shiga sacin wurin bincike irin lalibe, ka rubuta sunan waƙan, kana danna zai fito maka da waƙan. To shine sauƙin mu yanzu.
To yanzu ni shekaran
Amma da sai mu kwana 2 3 muna neman waƙa wallahi.
To yanzu ni shekaran jiya memory na ma ya kira shi gaba ki ɗaya. Wanda kuma waƙoƙin ga suna sun ba adadi a cikin su.
To kana shiga Telegram, duk waƙan da kake nema, kana shiga dugu-dugu nan guda uku, akwai dugu-dugu guda uku a daman ka can sama, kana danna daga sa search, duk waƙar da ka rubuta kana danna, insha Allah in dai mun ɗora ta kai kai download ka ta dawo kan wayanka ko kan wayanka ko memory ka je ga maka aje ta, ka aje ta.
Kai download ta kuma ta dawo. Eh, ta dawo kan
Wanda muka dan samu sauƙi kenan.
To rashi Na'am.
Sannan maganar rubu da kake yi, ka san in abu ya taso ba za ka ce kai ɗaya, kamar da Shata ya ce hannu ɗaya bai ɗaukan jinka, ko guda uku ne tangal tangal za su yi a wata waƙa shi. So dole akwai masu taimaka maka, taimako ta fanni daban-daban, ta fannin waƙoƙi da komai da komai, ka kai ɗaya ba za ka iya ba. Kafin ci magana, so wasu waƙoƙin ni zan yi aikin su, wasu waƙan ma za a mun aikin su ne.
A turo ma kawai.
Eh, za su ci aikin su, su turo mun.
Su saboda ƙauna.
Eh, saboda ƙauna su yi aikin waƙoƙin su turo mun, su ce Usaini ga waƙoƙi kaza kaza, ka san wani waƙan ban sani ba, ka san wani waƙan ban sani ba, ban san ta ba, ko kuma na san ta bani da ita. Ka gane, sai su yi aikin ta sai su turo mun. Wani zubin ma in waƙoƙin da yawa sai su yi memory, sai su ba mai moto Ya kawo mu kuma su biya kuɗin motar.
ya kawo.
Kai wani zubin ma Saurare su in yaɗa.
Ka saurare su ka yaɗa.
Kai wani zubin ma an suka ba mai motar suka sa na fara yaɗa su ji daɗi ina yaɗawa su. Ka fahimci magana na? Saboda ko akwai da ya fi ƙwarewa misali ne yaɗa su ce kai shi na kana ƙwari ga ma data, su turo mun data misali nonan, sai gashi ka sa ka je ka ci a ci gaba da yaɗawa.
A ci gaba da yaɗawa
So shi ne yasa akwai masu ba da gudunmawan ƙarshe duk sun musu godiyan Allah da aka zo.
To Alhaji Usaini Dogo Mai Goro sarkin yaƙi, ka taɓa yin takanas nan ta Huntuwa yanzu ka ka gano gidan Shata? Shin ina ma ka fara ganin Shata kai a rayuwarka in ka taɓa ganin shi?
Eh, na taɓa ganin Shata a gidan rediyon Najeriya Kaduna lokacin da suke bikin shekara 30 ɗin nan.
A ina?
1992 kenan ko?
92, Tunda an buɗe shi 62.
1992. Yawwa, har dare muka kai.
Haka.
Har dare da aka muka kai don mu ga Shata.
Shata ya zo waƙoƙinsa a nan wurin nan na fara ganin Shata kenan. So kuma na zo na ga Shata na biyu a gidan shi Funtuwa.
Ka tafi Funtuwa ne?
Eh, 1994 na je Funtuwa.
Me ya kai Funtuwa?
Biki wani makocinmu ne, amma ta abin da ya kai ni in je in ga Shata.
Amma dai ka Da bikin.
Makotanmu ne. Eh, da biki. Makotanmu haka za su yan Funtuwa ne su. Za su yi biki, sai na bi su. Haka kwana na 5 lokacin kuma ƙarshen Disamba ne, ana damban shi. Ana gidan damban nan zan je, ni ba damban ya kai ni ba.
A Shata ne.
Ni na je kallon Shata ne ana dambe. Kuma gashin Shata yana da kuruci, yana da kwarjini da waya haka da sauransu.
A idanu a lokacin.
Wallahi na kasa mishi magana. Ka magana, ina kallon shi alaka na kasa mishi magana.
Kana kallon
Sai kuma in zo in wuce falon shi ɗin nan. In yi sama in kalle shi, sai in ƙara dawowa in waiga in kalle shi. Ka gane magana? Su 'yan garin ma da na ce musu kai na kasa kai ni suka yi. Akwai wanda suka girme ni ma a cikin su. Ka san yana da kwarjini an kai sa, eh, amma a haka sai da na yi yunkuri su ɗaya na daure. Kuma amma da na je na kasa magana. Na shiga falon gaskiya da kai falo da yamma ƙofar gurin na je sai na turkusa, sai na gaishe shi, ina wuni? Yace lafiya. Na gaji, ka san da yake an san magana kar sauri sauri. Lafiya lau haka. Ka san magana shi tana da sauri akan ba akan waƙa ba. Sai eh, kai da mutum, eh.
In kai da shi mutum Mm.
To sai na gaishe shi, na gama gaisuwa kawai sai na tashi na tafi. Na kasa gabatar da kaina.
Ka ce ga inda ya
Ga na yi ga abin da kaza, ni makaunacin shi ne, ni menene, ni menene, ni menene, ni menene, na kasa wannan abin.
Na'am.
To ka ji haɗuwa da Shata tsakani da Allah.
Eh, to sai mai gwada wani abu da samun wa'annan bayanai. Mu kuma ya zo tsaye 1994 a lokacin da aka yi naɗin sarautu a Tsafe. Sarkin garin shi marigayi Alhaji Habibu ya rasu a shekarun da suka gabata, da aka shekara ɗaya kenan biyu baya da ya rasu. To ya zo naɗin sarauta a Tsafe, ya wuce ta ƙofar gidanmu, domin tsakanin gidanmu da gidan sarki babu nisa. Haka ya tako a kafa ana tura mutane ana cewa wane ne wannan? Shata ne.
Haka yake.
Radda kuma aka gama, suka gama wannan biki a gidan Balama a lokacin da su dan kabo sun tafi a wannan wuri. Haka ya dawo cikin jefa ya wuce ta gaban ƙofar gidan Alhaji Mamman Namani. Muna zaune a bakin titi aka ce mana ga Shata nan wurin da daren shi, hular shi tara da kuma babban rigarsa. To ne yanzu na fara ganin Shata.
Allah sarki. Kuma ka shata yana da wannan kwarjinin. In za ka ce ga Shata nan ko ga Shata ya tsaya a waje. Ka fahimci magana na? To za ka ga mutane an cika an taru. Yana da wannan kwarjinin. Ko kuma za ga an taru ana biki ko ana wani an haɗa taron mawaƙa gar sautu, za ga Shata kafin ya zo za ka ji ana ga Shata na, za ga idan kowa ko an miƙe an waiga ana kallon zuwan Shatan ko Shatan zai ƙaraso. To Shata na da irin wannan nashi bai wanda farin jinin da Allah ya masa a taƙaice kenan.
Tare da sai za mu nemo waƙar Alhaji Hassan Hadi a mu shakata da ita, duk da yake waƙoƙin Alhaji Hassan Hadi da kuma yadda ya dinga ba da a tarihin haɗuwar shi da Mamman Shata, shi ma akwai ƙaunar, domin na ji shi ma tun yana ɗan makaranta ne ma ya fara haɗuwa da Alhaji Mamman Shatan, kuma Allah ya sa akwai ƙauna a tsakankanin su. To za mu lalubo ita wannan waƙa ta Alhaji a Hassan Hadi, alabashi idan muka buga ta za mu je ga masu sauraro domin ga saƙonni na al'umma da dama kafin daga ƙarshe a rufe mana, domin waɗanda suke ɗaukar nan ita wannan hidima ta Alhaji Mamman Shata. A lallai irin tarihin da ake bayarwa na yadda da jama'a suke ta faɗi tashi akan Alhaji Dr. Mamman Shata, lallai wannan zamani yanzu ya tabbatar da ita. Ina ga akwai wata hira da nake dai, to bari gani ko zan samu ita waƙa Alhaji Hassan Hadin a ciki, duk da yake ga yanayin na'urar tamu ta kita baya da dama, amma bari mu ji wannan waƙa, alabashin ta bugu to za mu buga ta waƙa Alhaji Hassan Hadi.
Yanzu ya zame bakon gulbi. Sanni ba ni ma maganar banza don ka zame bakon gulbi. Wanda dai ya ban maganar banza kauce ka bari ka san
Yawa, wannan waƙa Hussein ta babu wahala kafin mu lalubo waƙa Alhaji Hassan Hadi, a duk da yake tana cikin doguwar taska.
Na'ura sai haƙuri.
To amma insha Allah lokaci da gaban muka sake tattaunawa za mu sake lalubo ita wannan waƙa ta Alhaji Hassan Hadi domin sanya ta. To Alhaji Hussein Dogo Mai Goro, a cikin 'yan daƙiƙoƙi, mai ka fahimta dangane da rayuwar Alhaji Mamman Shata, kuma ya kake kallon Shata kai a mahanga irin taka?
Ni a mahanga irin tawa, Dr. Alhaji Mamman Shata, ba a canza mutu suna, amma Dr. Alhaji Mamman Shata da za a ɗauke shi a matsayin kaman malami ake ɗaukar malamai masu bincike ko nazari ko yaɗa Hausa, haka za a ɗauke wa Alhaji Mamman Shata. Amma tun da kaga ya kira kan shi a wurare ya cewa shi waƙa ita na sani, ita na riƙe, ita wawaye da sauransu, dole a bar Shata mawaƙi. Amma duk da haka Shata ya taimaka ma adabin Hausa, ya taimaka ma al'adun Bahaushe da sauransu haka. A yayin da ɗauki Alhaji Mamman Shata Katsina kenan, Allah cikin shi, Allah gafarta masa.
To Alhaji Usaini Dogo Mai Goro, za mu dan karanta sakonnin al'umma, duk da yake ga shi ya shigo kuma ga lokaci ya muna so mu ba da dama a kira waya a inda muke tattauna da shatan zamani kamar yadda mu muka mai lakari da kanmu. To akwai saƙon da ya shigo daga hannun Muhammadu Fada Layin Silma, ya ce yana maka fatan alkhairi. Injiniya Shehu Aminu shi ma mun ga saƙon shi. Alhaji Sa'idu S Bula ta kai, to muna godiya da sakonka na fatan alkhairi ga Usaini Dogo Mai Goro. Dala masu kiran wannan wayan su wani haƙuri, ba lambar da za a kira bace a daidai wannan lokaci. Wannan ya ce Al-Mustafa Abdulhamid Hamza Al-Mustafa, muna godiya da wannan daga sabuwar kawo, to muna godiya da wannan sako naka. Wannan ya ce sunana M Salis Mai Cinko, ina ma Mai Goro sarkin yaƙi barka da zuwa. Wannan ya ce salam, yana mana fatan alkhairi. Armaya Osani Faru daga Refinery Junction ya ce yana mana fatan alkhairi. Musa Sale mai maganin gargajiya ya ce yana mana fatan alkhairi daga kasuwar kawo. Wannan ya ce Rabiu Abdullahi kamfanin zangon aya, ina ma a ce Shata ne sarkin waƙa. To muna godiya da wannan bayanan naka. Wannan ya ce salam, Bello Mai Lema kawo Boston, ya ce yana mana fatan alkhairi. Wannan ya ce salam, Sabitu Falwaya Zaure, da kuma saƙon fatan alkhairi, ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka gare ku. Yakubu Muhammad Hunkuyi, to muna godiya da wannan saƙo naka. Wannan ya ce salam, ina muku fatan alkhairi daga Bashir Malumfashi, to muna godiya Bashir Malumfashi. Wannan ya ce salam, Lawal Mai Masara, shi ma ya ce yana mana fatan alkhairi. To ba Alhaji Abubakar na baban yawo, Buhari Doka, to kaga dan layin kuke da yana jin kake.
Eh, haka ne.
Dan Jos Road kenan shi ma. Wannan ya ce salam, a fata alkhairi, a sako daga mai sauraron ku yau da kullum Honorable Bala 112. To ina ga Alhaji Hussein Dogo, za mu dan je ga masu sauraro kai tsaye domin waɗanda suke so su maka tambaya dangane da abin da ya shafi waƙoƙin Alhaji Mamman Shata. A 08065908445 ko kuma a lalabe mu a 09076422558 da kuma 08024850940 a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri da muke tattaunawa tare da Alhaji Hussein Dogo Mai Goro sarkin yaƙin Alhaji Mamman Shata. To ina kamar ga wani akan layi. Hello, salamu alaikum. To, kin samu layi, jamuje. Eh, jamuje. Eh. Barka dai Hajiya. Barka dai. Na'am.
Akwai wata waƙa da ana da suke so a ɗan samu hajji da jin.
To.
Kuma shi ba wani na ji na ku ai mana zan fashin baki akan wannan waƙa.
To.
Waƙar ta gani yanzu Allah ya kawo mu lokacin akwai fasarori a wannan waƙa da ne tunanin ta. Wanda Shata yake cewa Allah bai taɓa kawo fitina, Allah kawo fitina sha kowa a rasa tun da ba da komi a riga. To ka ga yanzu zamanin da ake ciki a yadda daidai tunani har da duk. Akwai fasarori a waƙar nan.
Gaskiya ne.
Hello?
Muna tare da ke, ai muna jin ki ne saboda lokaci.
Gaskiya.
To, ba ku watsa labarai
Ya sunanta?
Hajiya Mai Tuna. Eh, hello, salamu alaikum, muna godiya da zuwa. Wa alaikum salam, barka dai. Na'am. To ja mu je Bello Mai Lema.
Amin. Amin. Amin, amin.
Domin gode Bello Mai Lema. Hello, salamu alaikum.
Hello? Wa alaikum salam, da muke? Barka gare. To za mu je mai tafarnuwa. To muna godiya. Za mu sake dawo da shi ai don mu ci gaba, domin bayanan nashi ma ba mu karasa daga jins ba. A hello? Hello? To ina ga wani akan layi. Hello? Wa alaikum salam. To barka dai, da wa muke magana? To za mu je ai barka. Na'am. To muna godiya, ga na ƙarshe za mu ɗauka a cikin wannan shirin saboda lokaci yayi. Hello, rufe mana shirin kawai. A gurguje, da wa muke magana? To in aikace aikace ba su yi mishi yawa, don Allah ya da za mu dawo da Alhaji Hussein Dogo mai goro insha Allah, sai a ɗora. To Alhaji Hussein, a cikin kalmomi ɗaya me zaka rufe da shi?
Ai ya wuce kalmomi ɗaya wannan dai kawai za mu je sai dai mu haɗu da wani lokaci Godiya ga mutum ɗaya biyu zan kira: Alhaji Hassan Hadi, Dr.
To, insha Allah.
Abba Mala, Barista Sula Umar, Iwa Mai Fetur Katsina, Bashir Yamma Gobiyar, Ibrahim Hassan Gobiyar da sauransu, Officer Sadiq Officer, Dr.
Haɗa mun
Kankara, Ibrahim Sheme, Dr.
Lawal Musa
Musa Dankwari da sauransu, dukkan su na musu fata alheri. Godiya gare su. Wallahi a yi haƙuri da nage duk a yi haƙuri, wasu ban kira sunan su ba, lokaci ne bai ba, amma dama na list to lokaci ne duk bai ba da.
Shi ma nake nan ba zan
Isa kai ta ban manta da shi ba, shi ma duka yana ba da wayawa Shehu Lawal Giwa da sauransu, duka ne ina musu fata alheri.
Shi ma To muna godiya da kasancewa da kai Alhaji Usaini Dogo Mai Goro.
Ahmed Hassan
Insha Allah za mu sake dawowa domin na ga al'umma turo saƙonni har yanzu.
Insha Allah.
A madadin kowa da kowa na jin Mustapha Bawa tsafi ke cewa, musamman shi bakon namu Alhaji Usaini Dogo Mai Goro. Mu kasance lafiya, na baku lafiya a cikin wannan shirin na Hausa Za.